الله الرحمن الرحيم. وإذا قيل لهم لا تفسدوا في الأرض قالوا إنما نحن مصلحون. ألا إنهم هم المفسدون ولكن لا يشعرون. وإذا قيل لهم آمنوا كما آمن الناس قالوا أنؤمن كما آمن السفهاء. ألا إنهم هم السفهاء ولكن لا يعلمون. وإذا لقوا الذين آمنوا قالوا آمنا وإذا خلوا إلى شياطينهم قالوا إنا معكم إنما نحن مستهزئون. الله يستهزئ بهم ويمدهم في طغيانهم يعمهون. أولئك الذين اشتروا الضلالة بالهدى فما ربحت تجارتهم وما كانوا مهتدين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم.
أعوذ بالله من الشيطان
نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه واستمسك بسنته إلى يوم الدين. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا. اللهم أرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه. Yau 20 ga watan 5, watan Jimadal Ula, hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallama 1443. Allah Tabaraka wa ta'ala muke roƙon ya yi mana dace da muwafaka a duniya da lahira don tsarkin sunayensa. Muna cikin Suratul Baqara, aya ta 11. Wa idza qila lahum, kuma cikin maganan da muke muna cikin maganan munafukai ne da makirce-makircensu da irin illarsu da irin yadda suka ɗauki musulmai. Wa idza qila lahum la tufsidu fil ardi, idan an ce masu ku daina ɓatawa a cikin ƙasa, ku daina ɓarna, ku daina ɓata musulunci, ku daina neman karya kiran annabi, ba za ku iya ba. Qalu innama nahnu muslihun, mu gaskiya muke faɗi, gyarawa muke so a yi, kuma gyara muke a haka. Duk maɓannaci za ka ga bai yadda ɓanna yake bai ce gyara yake. Da kaga ya aikata kaza, ya yi kaza, maslaha yake nema. Maslaha. To maslaha sai a bar addinin musulunci a bi maslaha. Wacce ne maslaha ce? Ita maslaha ka sai dai a ɓata addini. A duniya babu abun da bai maka daidai ba ya tsare musulunci. Allah ce ku ƙyale wa'annan mutane. Ala innahum humul mufsiduna. Ku bari kawai, wa'annan mutane su ne masu ta'adi. Mana su ne kaɗai maɓannatan ma. Duk wani ɓanna ta munafuki ya fita. Walakin la yash'urun, sai dai ba su sani. Saboda sun samu intikasi. Idan mutum yana barna ya zaka ce a yi hattara cikin ƙawaribu, kada mutum ya kai martaban intikasi. Mutum ta tare kansa, ita tare kansa, kar ya kai martaban ya samu intikasi. In an ce intikasi, sama ta dawo ƙasa, dama ta koma hagu, hagu ta koma dama. Saboda haka nan da zarar mutum ya samu kansa, duk inda gaskiya take yana ganin ta ƙarya ce, duk wata ƙarya ina ganin ta gaskiya ce. Shi yasa za ka ga suna kira a aikata ɓarna, shine maslaha. Suna hana a kai ta a aikata abun da yake umarni. Munkari suke kira gare shi, sannan kuma suna hana al-ma'ruf. Sun samu intikasi. Don haka munafiki su waɗannan masu gyaran nan, masu neman masu ce suna kawo gyara, su ne asali masu tadi don su samu intikasi. Zuciya kuma ta juye shikenan, sai abin da hali. Ina da wuya mutumin da yake barna yana kare barnansa ya gyara. Don maganar da za ka yi masa illa an ka cika masa ido ce to shi kenan ya bari. A yi haƙuri.
Kuma ba ya bari ne ba. Ba ba da haƙuri yake ba. Ya yana nuna an cuce shi don ba a yi masa adalci ba. In an masa adalci da ya faɗi abin da ke zuciyarsa da ka gane. Ba ina cewa yana buri ne ya faɗa maka abin da ke cikin zuciyarsa ba, yana son ya gwada maka da ka ji maganan da zai gaya maka da ka gane. Amma tun da ba za ka ji maganar shi ba shi kenan. To mutumin ya samu intikasi, ya tara da intikasi. Idan zuciyar mutum ta riga ta juye, baya ganin gaskiya gaskiya ce. Kuma a kullum ƙarfin iya ƙarfinsa yana kallon ƙaryar nan gaskiya ce, an ƙi binta ne kawai. Don haka nan sai da ya ci gaba da zama ranar da zai gyara wannan ƙaryar, zai gyara wai a daina gaskiya a koma nashi. Za a san wannan suna nan tun lokacin sahabbai. Alƙur'ani haka ya sauka ya ba da labarin su, ba wai yau aka fara ba. Ɗabi'a ce ta gado, gado, gado. Idan baka tsaya ba, baka raba kanka da al'ada. Idza qila lahum aminu kama amana nasu. In an ce musu kunga ku yi imani mana kwatankwacin imanin mutane. Kaga lokacin sahabbai ne. Ku yi tunda kun ce ku musulmai ne, to ku yi imani irin imanin musulmai. Kuna halartar karance-karance, kuna halartar wurin aiki, kuna halartar abin da ake a dinga yi da ku, a fita tare da ku, a dawo tare da ku. Ba za ku koma gefe ku zama 'yan kallo ba. Sai su ce, ah, qalu anu'minu kama amana sufaha. Mun yi imani, istifhamu inkari ne. Mu ba za mu yi imani ba irin imanin wawaye. Mutashaddidu. Komai nasu tsanani ne. Karatu mu ba za mu yi karatun mahaukata ba. Ba za mu zauna mu dinga karatu irin na mutashaddidu na abu babu rana tashi. Muna da musuloli a gabanmu. Wani ma ko kunya bai ji sai muna son mu ci tuwonmu da ɗimi. Ba za a zauna a ɓata mana lokaci a masallaci ba. Ko dai ku tsaya ku yi sallah yanzu muna da bukatu, ku yi ta karatu ku waro mu da ku. Ko kuma imma mu mu fidda ku a masallacin ko ku fidda mu a masallacin. Amma ba za mu yarda da irin karance-karancen nan ba. Za ka ji mutane na faɗi kaɗan ba ku ƙara samun ba. Ya albarka. Amma a zo da littattafai tima-tima a dinga karatu ba komai, mu ba mu irin wannan karatu na mahaukata. Kaga mutum da yana kayan buhun littafi, wai duk karatu za a yi. Mu muna son mai karatunmu na masu hankali.
Sai kana ganin girman mutum da mutuncinsa, sai ya zo ko suɓutar baki ce sai ya gaya maka irin wannan.
Ai ba haka magana take. Ai ba irin wannan sai dai ka ƙyale kawai ka ji shi. Sai dai yanzu ba kila baka taɓa tasowa daga karatu a ita kun dawo daga yan karance karancen naku. Ko kuma nan na wuce kawai wallahi masallacin na kuna ta yan karance karancen nan gwanin ban sha'awa. Yan karance karance. Gwanin ban sha'awa. Wato gwanin ban dariya. Ba komai an gaya wa na sama. Munafukai ke cewa manzon Allah sahabbai haka. In ma wani ya ji ce ku to me isa ga ka kusa da masallaci ba za ka zo karatu bai ce kai. Mu muna yi abu mu cikin nutsuwa cikin hankali, mu muna son na kan je ni ma amma ɗan kaɗan mai amfani. Ba zan iya irin wannan na mahaukatan nan ba. Anu'minu kama amana sufaha. Allah ce to ala al'umman duniya duk kuji innahum humus sufaha. Su ne wawaye. Walakin la ya'lamu, sai dai ba su sani ba. Me yasa ba su sani ba? Zukatansu sun samu juyewa, sun samu intikasi.
Juya ta riga ta zuciya ta juye, duk abin da za ka gaya mata ba za ta ji ba. Kuma sai kaddara ta Allah. Sharhul kalimat.
Assalamu alaikum. Malam, juyewan zukatan nasu, shin munafincin ne ya sa suka juye, ko juyewar zukatan shi ya mai da su munafukai?
Juyi da ta juye ne suka zama muna sun fara abin tun suna aikatawa kaɗan kaɗan. Ai komai kaɗan kaɗan yake faruwa. Ba ga dawa ba irin man babban na haka za ta taso haka tana tsaye, amma tana da ɗaya, tana da ɗaya, tana da ɗaya, za ka tana so za ta koma haka. An ce akwai dawa da take haka. To nauyin zunuban da suke, duk zunubin da suka yi damfaru, wannan ma ya zo ya ƙaru, wannan ma ya zo ya ƙaru, sai zuciya ta juye. Gaba da alheri bai shiga. Sai dai inda irin jayin nan sai dai nauyin ya ƙaru. Sharhul kalimat. Alfasadu fil ardi shine al-kufr wattikabul ma'asi fiha. Wato kafirci, aikata saɓon Allah a cikinta. Abu ne guda biyu a ciki. Kafirci ya taɓa ɓangaren Allah, saɓon kusan ya taɓa ɓangaren mutum ne. In an ce kafirci, yin taurin kai wa umarnin Allah. To abin da Allah ya ce a yi, a nuna ba za a yi ba. Umarnin Allah dai ba za a bi shi ba. Sannan kuma sai a koma a cikin gari a ci gaba da saɓawa Allah. Su ne shaye-shayen an tafi ta can. Su ne munafunci. Su ne cin naman mutane. Su ne sace-sace. Su ne yaudara. Su ne, su ne. Shi kenan wannan abin in yi haɗu, suna zuwa masallaci suna sallah, ana zuwa, ana zuwa, sai kenan zuciya ta tare ta juye. Al-islahu fil ardi yakunu bil iman sahihi wal amal salih, yana kasancewa da ingantaccen imani da aiki nagari, aikin da aka yi ikhlasi a cikinsa kuma aka yi shi yadda annabi yi bayani. Wato nan in ka ɗan raba za ka ce a amalul qulubi da a amalul jawarihi sun haɗa su. Al'imanu amalul qulubi ne da duk lodin da ke taimakon imani. Amalul salih a amalul jawarihi ne. Kaga sun gyaru hissan wa ma'ana. A zukatansu lafiya lafiya, a mu'amalolinsu lafiya lafiya. Wa tarki shirki wal ma'asi, da barin shirka da sabo. Sai kalmar la yash'urun, la yadruna wa la ya'lamuna. Bahaushe ya ce gwano bai jin warin jikinsa, ko mutum bai jin warin daudarsa, mutum bai jin warin bakinsa. Saboda ka la yadruna, ba su sani ba, wa la ya'lamuna, ba su san abin da ma suke aika, tun da zuciyar ta tashi juyewa a cikin zuka ba san mata juye ba. Don haka nan kwata ko tunani bai ganin alheri, domin abin da isa a gaba shine kawai. As-sufaha jam'u safihi, khafiful aqli, mai raunin hankali. La yuhsinu tasarrufa, bai iya kyautata gudanarwa. Duk abin da aka ce yi, wa in ma ya ƙara wa in ma ya kasa. Wata dabiri bai iya tafiyarwa ba. At tasarruf wata dabiru abu ɗaya ne. Wannan su ne kalmomi da ake gani masu wahala. Alfasadu fil ardi, al-islahu fil ardi, la yash'uruna, as-sufaha. Ma'anar ayati, ma'anan ayoyin, ma'ana saƙon da ayoyin nan ke koya mana. Yukhbiru ta'ala anil munafiqina. Allah ke ba da labari game da munafukai wanda Wajibi ne a san munafukan nan gudun ka a faɗa cikinsu, ko kuma kan mutum ya shiga tarkonsu, ko mutum kada ya shiga jerin gwanansu. Yana ga burgewa ake, ashe wani mummunan abu ake aikatawa. Saboda munafukan nan, kamar yadda ya gabata, kashi biyu ne: akwai munafukai, akwai murdifuna. Su munafukan suka goyo su, su ne wanda munafukai suke amfani, su ne ainihin makzununa lil iyadi. Su kawai suna nan an sun shirya, su ne masu taimakon munafukai, masu taya munafukai isar da saƙonni. Da wannan ne sai ka waye gari, kamar yadda sahabin nan ke cewa, munafukai sun fi biyu bisa muminai. Nan wanda muke zaune a ciki, wanda muke tafiya ɗin a cikin musuluncin nan, to munafukai sun kai biyu bisa ukun musulmai. Ba magana nan ka ce da Allah can gefe guda, ba sa ciki. A wanda ake ganin na kaza ɗin ne, wanda ake tafiya da su, a kwana tare da su, a tafi tare da su, sai kaga kusan biyu bisa ukun su munafukai ne. In kana tafiya ka ga su waye kake tafiya tare da su, sa aiki ka gani. Sa aiki ka ga da suwa za ku yi. In wannan bai maka ba, ce a ba da kuɗi za a yi kaza, ga kuɗin ka yadda babu yadda zai ba da uzuri. Ga gida mun saya, za mu ƙara masallaci, in akwai wanda zai biya gaba ɗaya ya biya, in babu inda za a biya gaba ɗaya, to in ma mu sa a banki inda kowa zai gani, ko kuma mu nemi waye zai iya ajiye mana, gashi na asusu, saboda dai mai gidan nan ba zai dinga karɓan 3,000, 5,000 ba, 10,000, dole mu tara mu bashi. Idan aka samu wannan kuɗin, ba mu neman ƙari. Mu sai gidan, kaga mutum na zai ba za su ba da. Mun ci mun yi 10,000 10,000. To in a cikin nan muka tashi 10,000 10,000 ɗin nan, zai wahala a samu biyu bisa uku su ba da. Kai, a yawan muna aka samu mutum 50, to an yi ƙoƙari. Mutum 50 wanda zai iya karkacewa ya ɗebo kuɗin nan ya bayar, to da ya samu mutum 50. In aka rubuta suna duk za ka gaba sunan mutane. Mun yi wannan takiraran wa miraran. Wannan ya nuna a da sauran tafiya ba a nuna ba. Munafukai ne jaufa. Jaufa'u ne. Sannan a cikinmu kuma akwai wasu 'yan tsiraru, yadda ka san dai sunan tsarariyar. Tunda tsiraru an sami shi ne daga tsarariya. Za a wuni a kwana ana dafa kalwa, amma gobe da safe in an wanke ta sai kaga akwai wata kalwar da bata san ma an ɗora ta wata ba. Sai ga an ɗebo su 'yan tafin hannu ko tafi biyu haka. To akwai irin wa'annan wanda duk rikicin da za a ba ta shafa su. Za a ga an yi an gama, ƙarshen ta ku gama wannan 'yan 10,000 10,000 ku gama, ƙarshen ta shi zo ce ga kuɗin. Mu ai muna da misalai ba su da iyaka. Ko lokacin da muka ce wannan ƙaramin inji ba mu gano kan shi ba, shi gyara ne ba ya samu. Muka ce a sake sabo, a sake sabo. Wancan a lokacin ana ga zai kai miliyan 1. Wannan yanzu mu tara miliyan 2. Muka buga, muka buga, muka buga. Haka wani jin muka ƙirga taro sisi ya ce, wai malam, ina za a je miliyan 1? Ya ji ka ce dubu ɗari kaza. Ya ce kuma guda nawa muke nema? Guda kaza. Ce to Allah ya sauƙaƙe, sai an jima. Amma ɗan talukin nan da iji ana nema abin nan, aka ce masa, abokansa suke cewa injin ka ya yi kaɗan, za su sai wani yanzu a sa wani injin, ba da injin ka za a dinga haska masallaci ba. Ya ce wa ya sa su? Shin an zo an game ni ma ba ina da haƙƙi a masallacin ba? Yan kuɗin da suka tara su san abin da za su yi da kuɗinsu. In akwai mota wanda zai ɗauka, ga injin nan nunkin wancan zai yi ko aka ce zai ce to gashi nan.
Mota ce babu, ya duba ya duba, ya ce ba mota, amma nan da gobe za a kawo shi. A gaya wa 'yan masallaci kada wani kuskure sai inji ya sa. Shi kenan kamar wasa, an jima ko sai gashi da inji rigi rigi, ce to gashi. To kaga su kwana nawa ne, bai kamata a ƙyale wa ina ce su ne za su yi ta aiki ba. In suka mun mutu ba, ai ma ya kamata muna koyo mun samu irin su. Ce to shi kenan, tunda dai ka sayo inji, mu kuma bari mu duba mu ma abin da za mu yi da kuɗin. To haka yukhbiru ta'ala anil munafiqina annahum idza qala lahum ahadul mu'minina la tufsidu fil ardi, kada ku yi ta'adi a cikin ƙasa, bin nifaqi, da munafunci, wa muwalatil Yahudi wal kafirina, da goyon bayan kafirai kuna musulmai, raddu alaihi qa'ilina innama nahnu muslihuna fi za'mihim. Na da fasara nake ta wannan ko babu fasara na mamanta. Wato Allah na ba da labarin munafukai. Su wa'annan munafukai idan an ce musu, idan qala lahum ahadul mu'min, in mu'mini ya ce musu kada ku yi barna a cikin ƙasa da munafunci da goyon bayan Yahudawa da goyon bayan kafirai mushrikai nasara, sai su mai da raddi a kansa, innama nahnu muslihun, gyara muke yi. Wannan aiki nasu wai gyara ne. Shine abin da ke ce maslaha aka kalla, maslaha muke dubawa. Maslaha ya ta sa ya shiga coci ya ɗauki hoto, ya sa kayan kiristoci ɗauki hoto, ya sa menene shi yana neman maslaha. Na'am, an riga ka. Akwai anharu da na baro ku. Farko dai idza, wannan idza huna laysat shartiyya bal li mutlaq zarfiyya ne kawai yayin. Na biyu la tufsidu yana cewa aslul ifsadi, duk da ya fassara mana shi a baya ko ina alfasadu fil ardi alkufru kaza, sai ce asalin shi ifsadu a luga ja'alu manfa'ati shay'i mudarratan, sanya amfanin abu i cutar. Wannan abu ina amfani, to amfaninsa ya zo ya illantar. Ka ifsadi ta'am, kamar ɓata abinci. In aka sa abinci guba, maimakon a ci a rayu, in an ci mutuwa za a yi. Wani hauhu bima yalqi fihi, saboda abin da aka zuba a cikinsa. Sai innama nahanu, shi kuma qauluhum innama nahnu muslihuna, gyara muke, la dhamma fihi wa innama ja'ahu dhammu min kaunihim mufsidina. Ani in an ce innama nahnu muslihun, ai la dhamma fihi, babu zargi a cikin abun da muke yi. Wa innama ja'ahu dhammu, zargi ya zo masa ne min kaunihim mufsidina, tunda ba gyaran suke ba, barna suke. Wadda au annahum muslihuna, barna suke suka kira shi gyara. To wannan a ɗaukan su kenan. Sai mu ɗora can inda muka garo. Fa abtala Allah ta'ala hadha zam, Allah ya ɓata wannan ra'ayi nasu. Wa qarrara annahum hum wahdahumul mufsiduna. Kudu annahum aka ce me hum har yanzu sai aka ƙaro wahadahum, su ɗin nan su kaɗansu ne maɓarnata. Domin duk ta'adi a duniya bai kai munafunci barna ba, ko kafirci bai kai barna ba, bai kai munafunci ba ta'adi. La man aradu bihim, ba wanda suke jifansu da shi ba, minal mu'minina, su ɗin nan su ne maɓarnatan, ba mu'minai ba. Illa annahum, sai dai su la ya'lamuna dhalika al-istila al-kufri, su ba su san haka ba saboda kafirci ya mamaye su ala qulubihim. Saboda haka nan su kawai abin da duk suka aikata asali yabo suke nema a yabe su, su ne gwanaye, kuma an ji an da ba su iya komai ba.
Kama akhbara ta'ala anhum bi annahum, kaman yadda Allah ya ba da labari su inna idza qala lahum ahadul mu'minina, in wani daga mu'minai ce musu isduqu, shine aminu. Ku yi imani, ku gaskata fi imanikum. Wa aminu imana fulanin wa fulanin. A kira wani daga cikin sabbai, ku dinga yin imanin wane, ga yadda wane ya saki jiki yake aiki, yake ba da dukiyarsa, yadda yake yin kaza. Mithla Abdullahi ibn Salam. Raddu, sai su raddi qa'ilina anu'minu imana sufaha. Mun yi imani imanin wawaye. Ai sahabban da suke tare da annabi wawaye ne, ba su da hankali. Ya tattaro su daga inda ya taro su suke ta shirme. Mu za mu yi musulunci mai kyau. Anu'minu imana sufa, mun gaskata irin gaskatawan wawaye. Alladhina la rushda lahum wala basirata, ba su da ilimin zaman, yan ƙauye, ba su da basira. Annabi ya shiru, muminai suka yi shiru, sai Allah ya rama masu. Faraddallahu ta'ala alaihim da'awahum wa athbata safaha lahum, ya tabbatar da wawanci gare su, su ne asalin wawaye. Wa nafahu anil mu'minina, ya kore wannan wauta daga muminai as-sadiqina. Wa wasafahum bil jahli, ya kamanta su da jahilci wa adamil ilmi. Akwai naharu ko lamba ba daidai ne ba, sai dai mu ce kan naharu anu'minu. Qauluhum la al-istifhamu huna inkari, anu'minu tambaya ce ta inkari, ma'ana tambayar inkari. Ko mu galibanin Hausa, in Bahaushe zai maka faɗa ko babanka zai maka faɗa, sai kai ba tun ɗazu na ce ka zo ka tafi ba. Ba za ka ce eh, ka san ka gama laifi. Kai ba na ce ka tashi daga nan wurin ba. Ba za ka ce eh, ni ne ka ce in tashi daga nan wurin, ka ci gaba da zamanka. In yi ce ma kai ba kai na kora daga nan wurin ba, in yi juyo ya same ka a na biyu, ka gane kuranka. To ita ce tambayan inkari, ma'ana kawai abu da ke cewa tashi daga nan. Kuma tafi wancan ba kai na kora daga nan ba, a yanzu ba ka da sauran wani uzuri, kawai zan ma ladabi ne. Ya fi a ce tashi daga nan, ba ma dama ka ce alaba da haƙuri, ka yi haƙuri in gama kaza. Ya fi riga ce ba kai na tashe ka tun ɗazu ba, abin da ya same ka kaka yi kuka da kowa. Shi ne istifham ano ko ano me yake da suna, me yake cewa ano uminu. Ai ma'ana shi ba za mu yi imani ba. Ai idza du'u ila al-imani, idan an kiraye su zuwa ga imani, an karu da'awata man da'ahum, kiran wanda ya kira su su gaskata, ta'inina fi imanil mu'minina, suna masu ɓata sukan irin gaskatawan mu'minai. Idh nasabuhum ila safahi wa huwa khiffatul aqali, shine raunin hankali, wa qillati idrakil umuri, da ƙarancin kama abubuwa, mabadi'un wa awaqibun, farkon abun da ƙarshen abun da aƙiba abun. Akwai wani mako wala basirata. Ai bi qawlihim ala innahum humus sufaha. Fa barra al mu'minina, Allah ya kuɓutar da mu'minai cewar suna da hankali, suna da nutsuwa, suna da ilmi, min hadha aibi wa wasafa bihi almunafiqina, ya siffata munafikai da wannan. Wa hum ahaluhu, su macancantan wannan wautan ne haqqan. Fa innahu la safaha akbaru, ai babu wawancin da ifi girma min al-kufri bil haqqi, irin kafircewa gaskiya, wal imanu bil batili, da gaskata ƙarya.
Wannan kenan. Saboda haka nan min hidayatil ayati. Daga cikin abubuwan da ayoyin nan ke koyarwa, dama ka'ida zai sharha kalmomi. Ya sharha su guda uku. Ya zo ya faɗi saƙon da ke cikin ayan. A yanzu wannan aya me take nema a gare mu mu sani mu yi aiki da shi? Farko dai ayan nan ta bayyana mana zammul iddi'a'il kadhibi. Sai mu hankalta zargin da'awar ƙarya. Me da'awar ƙarya? Mutum ya yi da'awar abin da bai da shi. Yuhibbuna an yuhmadu bima lam yaf'alu. Suna son a yaba musu abin da ba su aikata ba. Mai kuka yi? Sha mu ba a yaban mu. A kullum sai dai a zarge mu. To kun yi abin zargi ne. Idan mutum bahaushe ma ce yabon gwani ai ya zama dole. Duk hasadarka, duk ƙiyayyanka, idan gwani ya aikata buƙace kai wani ya yi gwaninta, sai dai amma fa ga yadda yake. Amma dai dole a yaban. Mutane ke yin alƙalanci wa mutum, ba shi ike alƙalanci wa kansa ba. Yace na yi ƙoƙari, ban tsaya ba sai da na yi kaza, na dage na aikata kaza, na dage na aikata kaza. Mutane ne za su kalle da kake kunga kunga haka aikata, amma ba kai za ka zo ka ce wa mutane ba na yi kaza, na yi kaza. Ana yabon kai. Ilimi ne ko jahilci? Jahilci ne. Ima bai haɗa da hauka ba. Zammul iddi'a kadhibi, zargin da'awan ƙarya. Wa huwa la yakunu galiban. Irin wannan da'awa ta ƙarya, ba ku da komai ba, ku yi komai ba, ku dinga dawa, bai kasance illa min sifatil munafiqina. Sifa ce ta munafukai, mutum ya dinga da'awan abin da ma bai yi shi ba, shi ko kuma abun na da kyau ko bai da kyau, ya yi abunsa ya yabi kansa da shi. Siffa ce daga cikin siffofin munafukai. Sai dai Allah ka tsare mu, kuma Allah ka warkar da mu daga wannan ciyon yabon kai. Ta inda ana magana sai ka ji mutane ai babu inda ake musulunci tsantsa sai kaza. Sai mu ni na kewaye duniya tun na gano. Sai baka kewaya da kyau ba. Da ka duba da kyau ka zanto babu inda ake ɓanna irin wurin
Akaramakallah. Irin saukan da ake a islamiyoyi wajen kalmatu shukuri. Yaro ya fito ya ce wa ma'ana kitabullahi ta'ala la fakhara.
Goma nan.
Wa ma'ana kitabullahi ta'ala la fakhara.
Mai ma'ana shi to?
Sun samu abin da suka samu na Alƙur'ani ba sa tunƙaho da shi.
A sun ce la fakara, ce abun nan. To me fakar, me yasa kuka gayyato? Inda kun samu ku bari a faɗi mana. Ai nan ku huna fakar wujida. Nan ne ma inda ka samu fariya. Ce mun yi kaza, mun iya kaza. Kuma sannan hatta wannan kalimatu shukur din an ji an dawo ba shi rubuta ba. Yara ne suka rubuta suka yi wannan ko malamai suka rubuta. Malamin nan da aka yi ba ƙarshen ta shi rubuta musu ga abin da za ku ce a kaina, ga abin da za ku ce akan wani, ga abin da za ku ce akan wani. Ya zo yana zuba larabci shi kai masha Allah. Ai ta sauka kusan gabaki ɗanta dama ta ginu ne akan haka. Mai ƙur'ani za ka ce yaushe ma zai kuma babu ƙur'ani ma. Da ya ce kun haddace ƙur'ani la fakara, amma ko a wannan lokacin bai iya kwasan maka izifi kaza ya zube su maka so yadda ake so akan kari. Amma za ka je an ce an haddace ƙur'ani kuma an rubuta. Har na tambayan ma wai ku rubutun nan naku ban san a wanne littafi zan karanto shi ba. Rubutun da ake na bashi dogon exercise ya duba yana rubuta ana duba ce ya rubuta ƙur'ani, wai a ina kuka karanto shi ne? Don kada ce gafiru. Ni dai wanda na sani asalin namu rubutun ƙur'ani Idan ka sauka ka gama hadda, sai ka yi satu. Duk da akwai ma satar satu, amma dai yanzu ka zo mu tsaya a kan tsakiya satu, sai ka yi satu. Satu kullum za ka rubuta ƙur'ani nan da ka ba ka dubowa ka kai shi gaban alarama. Shi ne satu. Kuma ta sai ka yi wannan a gaban alaramawa ne, a gaban alaramawa ne za ka ji ana wane gangaren ne a hadda, sai ka je kai ka ce zan je sa allo a gaban shi. Ka rubuto baka kalla ba, tsakaninka da Allah ka je ka ajiye. A duba kuma ga ƙwari na kewaye da shi na hadda. Kowanne ya sa ido. In aka samu mutum kuskuren wasali sai ya yi kuka wani da hawaye. Yadda isan ƙur'ani ya ce ya samu kuskure kuma haka suke. Idan ya yi ya sauka a wurin wane, ya sauka a wurin wane, ya je wajen wane ma gari ka musamman za ka ji labarin wane na gari ka za ka je ka irin wannan saukar ɗin ka gama lokacin nan ne za a ce to ai wane sai ka karya takarda ba komai. Ka je ka karya takarda. A lokacin zai fara rubutun Ƙur'ani. To amma na ku haka zai leko ya karanta, ya leko ya karanta. Ko? Shi kenan Abbas an haddace sun haddace hadda sun rubuta ma da ka. Kai, ku ji tsoron Allah. Ƙarya a ce kai wannan bai kai ƙarya ba. Zan ce damfara.
Game da makaranta, game da makaranta.
Ina jin ka.
To idan misali mutum ya kawo yaron shi yana so ya sa a makaranta, sai ce me kuke koyarwa a makarantar nan? Sai ka mai bayanin kaza da kaza da kaza da kaza da kaza.
Ba wannan dole. Hatta ma in mai hikima ne ce ku bani a rubuce. In ka je ka ce dama ba shi ne ba na manhaj. Shi ne manhaj. Suka ce curriculum. Kana zuwa ka ce yana koyar da kaza, ce to ba ni shi a rubuce ka sa yaron. Ka je gida abin da aka ce ana koyar ku bayan shekara ɗaya ka ɗan duba cikin abin da aka ce maka ya iya nan da mai da mai iya. In bai iya ba zan ban iya ba da ina da lokacin zan dawo maka ne. Ka ce kuna koyar da imla'i, na je na koya masa imla'i na ga bai iya ba. Ka ce kuna koyar da insha'i, gashi na ba shi kalman insha'i bai iya ba. Ka ce kuna koyar da kaza, na ga bai iya ba. Ka ce kuna koyar da haɗa, kuna iya haɗa baki a shekara, duk gashi bai iya ba. Na ga haddasa bai iya ba, yaya aka yi? In ka ce ya sake maimaita shekara tukuna zan iya ce to ba kuma ya maimaita. Ai dama haka nan ya kamata duk wanda ka yi kawo ma 'ya'ya ka ga bai tambaye ka da me da me kuke koyarwa ba, shi ma dai bai san abin da yake yi ba. Sai ka ba shi a rubuce ma saboda maganin musu.
Akramakallah. Wannan exercise da ake ba su ba ana ba su ba don hannunsu ya tsaya a wajen rubutu?
Ba a hadda aka ce kai kuma lauyansu.
Ai abun akramakallah idan aka ba yaranmu suka zo da exercise book suna ɗauka suna.
Akwai waɗanda suke yan exercise daban na koyo, mu ne can wurin. Akwai na koyon rubutu daban, amma wannan duk mahaddacin Ƙur'ani za a ce hatta a sauka za a ce ya haddace kuma ya rubuta. Kila baka ji su sosai ba. Ya haddace kuma ya rubuta. Akwai yan islamiyya so ba su haddace ba. Galiban ana ba su rubutu, je rubuta kaza, je rubuta kaza, je rubuta kaza. Akwai wanda ake ladabtar da su, an ce ya dawo ya ki dawowa ya ce to rubuta bakara sau biyu. Wannan ana da ladabi ne. Amma wancan zallan mahaddata sai an zaunar da su sun rubuta. Muna fata da su ba dare ba rana. Ba wani yare da za su yara ba san shi ba. Na biyu, al-islam fil ardi yakunu bil amali bi ta'ati Allah wa rasulihi. Gyara a ƙasa, in an ce gyara, a zo a gyara, To shine zai kasance bil amali bi ta'atillahi, yin aiki da da'a ga Allah. Mana yin da'a ga Allah, ayyukan da'a ga Allah da da'a ga manzon Allah. Ai bakan dami a ce a samu ko da hancinta. Ayyukan da'a ga Allah akwai tsakaninka da Allah, akwai tsakaninka da mutane. Tsakaninka da Allah shine tsakaninka da manzon Allah, amma tsakaninka da mutane. 'Yan kasuwa a dinga gaskiya. Bayan sallah da azumi a dinga gaskiya. A daina zina. A daina haɗa baki a yaudari mutumin da bai san kan harka ba. Ma'aikata a dinga gaskiya. A daina yaudara, a daina ha'inci. A bugi nan a bugi can. A cutar da wanda ake wa aiki, a cutar da wanda aka yi wa aiki. Shi ko yana nan aluja. Idan aka daina wannan to shine ƙasa za ta gyaru. Amma muddin ana irin waɗannan abubuwa, Allah bai sai saukar da taimako gare mu. Tunda ba mu tashi mun yi amru bil ma'rufi sosai ta inda in aka san kana aikatawa aka yi maka wa'azi ka ƙi ji, gobe ka zo kai sallama ba amsa ba. Sai an gyara wannan. Dan kuma haka ba ya mu ta zaman mu haka. Shine al-islahu fil ardi yakunu bil amali bi ta'atillahi. Da'atullahi, wani ya ɗauki wai da'atullahi sallah kadai, da'atullahi ainihin azumi kadai. Addinu al-mu'amala, la dina liman la mu'amalata lahu. Duk mutumin da bai da mu'amala bai da addini. Har mutane in wurin aiki ne ba za su yi aiki ba sai kana tsaye a kansu, to ba su da addini. Ba su da addini. Musulmai ne dai ga su da, amma ba su da addini. Da ce in kana da mutane, in ka zo a gabanka wannan ya shiga aikinsa, wancan ya shiga aikinsa, wannan ya shiga aikinsa, ka fita an san ba za ka dawo ba sai gobe, sai ga shi ka dawo ka manta ka da su zazzaune. Ko misalin in karatu ne, ainihin ka ɗalibai ne aka sa aka ce ma dole dole ne mun fi karkata wajen abin da shafi namu. Ka je ka tadda malamin da ya shiga aji da ɗaliban, malamin na bacci, ɗaliban na kokowa. Yadda ka ga ka samu malamai har a aji har a masallaci ba za ka ga in an ce wannan malamin addini ne ka ce wallahi wannan bai dace koyar da yaya ba. In wani ya san wannan ne malamin, wallahi bai kai yayansa makaranta. Malami yana zaune na karatu haka. Kuma ka ɗauki ‘ya'ya ka bashi koyar. Ne dai na gaya muku a keɓe, kuma har yanzu na fara faɗi a sarari, wanda duk ɗabi'arsa haka gaskiya in muka samu malami za mu cire shi. Lalura ne muka bakka, saboda ba wanda zai riƙe mana. Har a ce a shiga makaranta, malami na aji yana bacci, yara na tsalle-tsalle, har mace ta sa waya ta ɗauki wayan malami, ta ɗauki baccin malamin ta fice, ta tafi tana Allah ya isa. Shika amma waɗannan malamai Allah ya isa, kun cuci malamai. Duk maganar da ake a masallaci ko ba kuke ba. Sai yasa aka gare su kulle ƙofa. An ce a daina kulle ƙofa, sai su kulle ƙofa su shiga ciki, saboda duk tsiya dai za a ji buga ƙofa, an ji buga ƙofa, kowa zai shiga aji tukuna, sannan za a buɗe ƙofa. Kana da wayo, mai kula da kai shi ma yana da nashi. Yadda Allah ya baka ƙwaƙwalwa, shi ma mai kula da kai Allah zai iya bashi ƙwaƙwalwa ran da dubu ta cika, za kuma ka shiga hannu. Allah ne abin tsoro. Ka yi gaskiya, ka yi gaskiya. Bacci ka ji kana ji, to tashi tsaye, ko ka san usulubin da za ka yi.
To ai me ya a gaban jama'a, karatun jama'a ma kayan mutane haka wasu ya ce wane? Babu tawazu ne ko me shi? Ka yafe. Wannan in ka yaka kaci amana. Saboda kana al-islahu fil ardi yakunu bil amali bi ta'ati llahi wa rasulihi. Wal ifsadu banna kuwa fiha yakunu bi ma'siyati llahi wa rasulihi sallallahu alaihi wasallam. Na uku, al'amiluna bil fasadi, masu aikin yin ta'adi fil ardi yubarriruna da'iman ifsadahum. Suna gyara ɓarnarsu tutur, bai taɓa yadda ko ka gani ka ce ya yi kaza ya ce maka na'am na yi, sai dai Allah ta'ala ya gafarta mai. Ina neman afuwa, kuma kaga ya samu damuwa. La'alla mun san nadama abu, ka gan shi kana masa magana yana ƙwalla, ina ce ai haƙuri, tabbas na yi. Wannan ma wanda ka gani kenan, wanda baka gani ba ya fi wannan nasarari da ka gani. Ba yau na taɓa yin haka ba. Wannan abu sai da min du'a'i. In abin ya faskara, to zan ɗauki matakin kai, zan ɗauki mataki a kaina da kaina. To shine wannan zaka da ce, to kai kila za a iya tafiya tare da kai. Ka ko magani a nema maka, shin me ke damunka? Shawara ce? Mecece ne? Ce a nemo maka jike-jiken sayoyi. La'alla ka samu ka rabu da wannan. Amma ba wannan ya zo goyi baya ba, wancan ya zo goyi baya ce an kore wani yanzu saurawa ne. Haka ake zama a waje ana tsegumi. Wane, wane, me kai aka kore ka? Ce haka kawai aka kore, ce zalunci. An zuga malam a kanka. To muna jin abin da ake fawar hiran. An zuga malam a kanka yanzu a kasuwa ne suka shiga suka fita. Al'amiluna bil fasadi fil ardi yubarriruna da'iman ifsadahum. Haka aka yi tun farko. Bi annahu islahu, su maslaha suka kawo. Walaysa bi ifsadi, ba ɓarna ne ba. Kai ka ce ayan yanzu ta sauka, kai ka ce bayanin yanzu ya zo. Abu ko wannan bayani yana nan shekara 1000 da ta wuce. Illa karanta wani ba, Allah ji kan mala ya ce kun ga inda kun mai da tunani akan alkur'ani da kun gyara halayenku. Ruddul azhana ila ma'anil qur'an. Kuma yadda tunanin ku zuwa ga ma'anan alkur'ani za ku gyaru, za ku yi albarka, za ku haɓaka, abubuwan ku za su tsaya daidai. Amma in ba ƙur'ani kuka koma ba, wannan bai yiwa tara mutane ce bari ya musu samina. Ya fi ƙarfin samina, sai dai karatu kullum kullum. Gobe abin da zaka ji an ɗora a gaba, zaka ji ninkin wannan ne. Dama karatu zai fara ne hisa daga cikin hanyar gyaruwa da zai ta makaranta. A kullum in ka je sai ka je imma abun da ka manta aka tuna maka, ko abun da tunanin ka ma bai zo a kai ba. Wa idza laqul.